Mata suna sha'awa kuma suna jin daɗin ana musu abubuwa kamar haka. Yana sa su farin ciki, yana sa suna jin wanted, yana sa suna jin ana buƙatar su ko da yaushe, ba sa tsufa a gaban mazansu. Suna son abubuwa kamar haka. Ya zama na kai ma namiji, as a man, ya zama you are very romantic in the sense that za ka iya nuna matar ka so da ƙauna. Ba wai ita kaɗai ba ne duty n ta kullum ta dinga nuna maka so da ƙauna, ta zama so romantic. Kai ma tana so kaɗan dinga yin wayansu abubuwa kamar haka in return. Na farko shine yawan sumbatar ta, ka sumbace ta a kumatu in tana zaune ko in tana kitchen ko tana wani abubuwa, ko in ka dawo gida ka rungume ta, you hug her, ka sumbace ta, ko na hannu, sumbatan hannu, ko na goshi, ko na kumatu, ko in ka ganta, ka sumbace ta. Mata, they feel loved, suna jin daɗi, son ka yana karuwa a cikin zuciya, suna ji kamar yara jarirai, su haka suke jin kansu. Za su iya nuna maka so da ƙauna, su yi maka komai. Yau ka mata wanka, in the norms, ka shiga da ita bedroom ka yi mata wanka, tana jin daɗi. Ko kuma ka yanke mata akaifa, ko kuma ka sefe mata gashin ta, ka zauna ka yi hira da ita wurin mu'amala, ka yi wanka, kai ma ka fesa turare. Mata suna son kanshi. Ya zama na cewa ko da yaushe in ta dan juya haka, ta dan juya haka, ta ga kana kallanta, komai nata ta ga yana burge ka. In ta yi dariya ko ta juya ta ga tana tafiya, ta ga kana kallanta. Yawan kallon mace yana sa tana jin daɗi, ba ta jin kunyan jikinta, tana having confidence da jikinta. Amma a lokacin da namiji baya, doesn't find his wife attractive, tana losing confidence wurin yin wa'insu mu'amala da shi. Ko kuma misali a ce kai ce mata, "Kai wance, ai wurin kaza yana da kyau, wurin ki na kaza, wurin ki kaza yana burge ni, ina jin daɗin kaza." Wannan abu yana sa mace ta ji daɗi. Ko kuma bayan an gama jima'i ka ce mata, "Kai, ai wance, yau na ji daɗin jima'in nan, wannan style ɗin da kika bani na ji daɗi, wow." Zaka ga ta ƙara ƙaimi wurin yin ƙirƙiro wani sabon abun da za ta gamsar da kai. Ko kuma ta yi girki yau, ka nuna mata, "Kai, girkin nan, wow, girkin nan ya yi daɗi, 100% it's good wannan girki." Wallahi zaka ga tana, she will be creative, za ta dinga maka abubuwa wanda yana sa tana jin daɗin, saboda ta san in ta yi ma zaka yabe shi, zaka ji daɗin shi. Zamana ko da yaushe tana jin daɗin abubuwan da kake yi a cikin mutane. Tana so ka nuna mata so a cikin mutane, yan uwanka ne, biki ne, wani abu ne ake yi, ka nuna mata daga ita fa babu wata, duk duniya babu wanda ya kai ta, babu wanda ka kai son ta da sauransu, da ire-iren irin wa'annan abubuwan. Mace tana son ka zauna a gida saboda ita, you make decisions with her, ku zauna tare, ku yi shawara tare da ita. Mata tana jin daɗin irin wa'annan abubuwan. So wa'insu mazan kuma ba su yi, ba su ba matan su time, ba su nuna matan su ƙauna da ire-iren irin wannan abu. Mata suna shiga depressed, mata suna shiga depressed. Mata, wani ma bai san wani irin abinci matar shi take so ba. Yau wani ma ya dan zauna yau ya ce bari ya dan kawo matar shi, ya dan mata girki, ya taya ta a kitchen, ya mata dishes, ya wanke dan wanke wanke. Wani ma ya ce gadon da suka kwanta ma yau bari ya dan gyara shi, or breakfast in bed, tana bacci ka dan dafa dan breakfast ɗin nan ka dan kawo mata yau. Wannan abu yana sa mata suna jin daɗi, suna su ma suna son ka, suna ƙara ƙwazo wurin bayyano tunaninsu, su yi maka kuma abin da zaka ji cewa baya kai a duniya, da ire-iren irin wa'annan abubuwan. Allah Ubangiji ya samu dace. Mata suna son yawan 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 kulawa. In ka fita ka kira su, ka jiya suke, ka shagwaba su. Amma wayansu mazan ba su yi, ko da ce matan suna yi musu wayansu abubuwa, mata mazan za ga suna sace musu gwiwa. Allah ya sa.